Maka ita da musibar da ta tinkaro ka tana baɗa canye ka, kai baka sani ba. Sai Allah ya sa addu'ar tan da kai sai shi kare maka wata musiba.
Dakta Malam Hassan Akadi, kamar yadda ya saba a cikin shirye-shiryensa da yake gabatarwa a gidan rediyo, malamin yake yin tunatarwa ga dukkanin 'yan lahirin 'yan Nijar inda suke a faɗin duniya su ci gaba da dagewa da addu'a ga ƙasar Nijar da shugabanninta, musamman a cikin wannan wata na Ramadan, inda malam kullum yake gabatar da shirinsa na tambaya da amsa a gidan rediyo Tambara, kuma kullum yake tunatar da 'yan uwa da mahimmancin addu'a da yin addu'a da lokutan da ake karɓar addu'a. Kamin mu saka muku ƙarin bidiyon na Dr. Malam Hassan Akadi, muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribing ko s'abonner, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Sannan ka rubuta amin a ƙasa wannan bidiyo, kuma ka tsaya kalli wannan bidiyo tun daga farkonsa har ƙarshe.
Musulmi, yau dai rana ce ta Juma'a, wadda take 3 ga watan Ramadan, hijira 1447, 20 daidai ga wata na 2, Février, miladiya 2026. Kira wanda kullum dai ake yi shine ayi addu'a. Kuma musamman ma jiya ma kun ji Maryam ta karanto lokutan karɓar addu'a. Musamman ma ranar Juma'a akwai lokaci da ake karɓar addu'a. Tsakiyar dare wajen ƙarfe 3, sulusul akhir, kashi ɗaya daga cikin uku na ƙarshe, zuwa sallar subahin, da sauransu. Lokacin da ka kai goshinka ga ƙasa wajen sujuda, lokacin da ruwan sama suke sabkowa, tsakanin kiran sallah da tadda iqama, da liman ya ƙare kiran sallah, sai kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine na farko. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Sai kai Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu Allahumma maqama mahmud allazi wa'adtu wad darajatu rafi'a. Ma abuta ilmi suka ce bai inganta ba a cikin hadisi. To wannan shine. To bayan ka yi wannan, sai ka zo da addu'a. Kenan tsakanin kiran sallah da tadda iqama ana karɓar addu'a. To kuma sai ka yi addu'a. To ku yi tsaye tsayin daka dangane da yin addu'o'i na alkhairi ga kawunan ku, addu'o'i na alkhairi ga ƙasar ku, addu'o'i na alkhairi ga ƙasar mu ta Nijar. Musamman ma ranar Juma'a da daren Juma'a, wanda ana buƙatar karanta Suratul Kahfi. Suratul Kahfin nan, duk wanda yake karanta ta ranar Juma'a ko daren Juma'a, Allah yana haskaka masa daga wannan Juma'a zuwa wata Juma'a. Ana fahimta ko? To ana karantawa. Sannan ana yawaita yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa mafi kasancewa kusa da ni a ina alkiyama su ne waɗanda suka yawaita yi mini salati. Kuma yawan salatin ne ya kasance ranar Juma'a da daren Juma'a. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Amin.
To sai a gabatar da addu'o'i. Addu'o'in nan in ana yin su, ana buƙatar na farko ka fara yabon Allah. Allah na buƙatar yabo, ba ɗan adam na ba kawai ake yabo. Dan ma bai zo ya ta faɗin abubuwa masu kyawu, ɗan ɗan wani, jikan wani, kama kunnan wani, sai ka ji daɗi ka ɗauki kuɗi ka bashi. To Allah ma ana yabon shi. Zaka kirayi Allah da siffofi waɗanda suka dace da shi, ka yaba shi, sai ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka zo da addu'a. Haka aka addu'a ya ana so ta karɓu. Za a yabi Allah, za a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan kuma sai a yi addu'a. In aka ƙare, sai a yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cika kuma da yabo. To wannan kai tsaye ana wannan addu'a na karɓuwa. Duk abin da ake buƙata na alkhairin duniya da lahira ana samu a cikin addu'a. Kuma mutanen da suke da yaƙini ba su taɓa tunanin za su roƙo Allah, Allah bai amsa ba. Kuma mutanen da suke da yaƙini ba su taɓa shiga damuwa ba su ce Allah face sai Allah ya amsa musu. Saboda haka abin da ake da buƙata a cikin addu'a yaƙini, ka yarda in ka roƙi Allah yana amsa. Kar ka sa shakka. Ayya ko kai ni wallahi addu'a garin kai ta yi dai ni yau ba sati na guda ma ni ta yi ba, yanzu ban ga canji ba. A yayi an samu canjin kai na abu sani. Domin hadisi wanda ya inganta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan adam musulmi ba zai roƙi Allah ba roƙon ya tafi banza. Sai an samu ɗaya daga cikin abubuwa guda uku. Na farko, ko Allah ya gaggauta maka wannan addu'ar da ka yi, ya biya maka buƙatar ta addu'ar tan buƙatar da kake da ita yanzu yanzu. Na farko kenan. Na biyu, Ko Allah ya aje maka ladan addu'a, ya tara maka ita, sai alkiyama ce maka ga addu'o'in da duk kai ta yi kana ganin ba mu amsa maka, to ga ladan su na ita mun ka tara maka. Na biyu kenan. Na uku, ko kuma Allah ya sa addu'ar tan taka da kai ko ki a haɗa maka ita da musibar da ta tinkaro ka tana baɗa canye ka, kai baka sani ba. Sai Allah ya sa addu'ar tan da kai sai shi kare maka wata musiba. Ba a addu'a ta tafi banza. Dan haka ku bar zamnawa ku ce ba ku addu'a, kuna ganin kun roƙa ba a amsa. Ana amsawa. Dan adam ta hina kawai kake, wani bai san musibar da yake ciki take tinkaro shi ba. Amma addu'o'in nan da aka yi yau da gobe, wata addu'a sai Allah ya sa ta tare maka musiba. Kaddarar ka ta nuna cewa da ka hita waje sai mota ta buge ka, ƙafarka da hannunka su lalace, sai an ɗebe su. To sai kuma ka yi addu'a da jijjibi bayan sallar subahin. To sai Allah ya sa addu'ar tan ta tunkuɗe wacce ne musiba da za ta samu ka, kai baka sani ba. Wannan shine aka so mutane su gane. Da haka musulmi ya bar tunani yana roƙon Allah ba a karɓawa, ana karɓawa. Abinda ake so dai ku ci gaba da roƙon Allah. Wannan shine insha Allahu. Da haka ko da wani lokaci ba za mu manta da waɗannan zaratan jagorori waɗanda suka yi muna tsaye tsayin daka ga ƙasar mu ta Nijar, suka ba da rayukansu, suka ceci al'ummar ƙasar Nijar daga turawan mulkin mallaka da kuraye karnan farautar turawa suna 'yan siyasa. Za mu ci gaba da addu'a kuma za mu nace mu ci gaba da yi insha Allah kamar da muka saba har ƙarshen Ramadana in muna cikin masu rai. La ilaha illallah wallahu akbar.
Amin.
La ilaha illallah wahdahu la sharika lah.
Amin.
Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Amin.
La ilaha illallah wa la hawla wa la quwwata illa billah.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Amin.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Allahumma inna nad'uka Allah.
Amin.
Wa nad'uka Ar-Rahman.
Amin.
Wa nad'uka Al-Barr Ar-Rahim.
Amin.
Wa nad'uka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula.
Amin.
Kullaha ma alimna minha wa ma lam na'lam.
Amin.
Allah ka zamna da ƙasar Nijar lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allah ka ci gaba da ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Allah ka taimaki ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar.
Amin.
Allah ka buwayar da ƙasar Nijar.
Amin.
Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Hukuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani, Allah ka tsare mana shi.
Amin.
Allah ka taimake sa.
Amin.
Allah ka karfafe sa.
Amin.
Allah ka kiyaye mana shi daga sharrin masu sharri.
Amin.
Turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa.
Amin.
Allah ka tsare shi gaba gare shi.
Amin.
Allah ka tsare shi baya gare shi.
Amin.
Allah ka tsare shi dama gare shi.
Amin.
Allah ka tsare shi hagu gare shi.
Amin.
Sama gare shi Allah ka tsare mana shi.
Amin.
Ƙasa gare mu, ƙasa gare shi Allah ka tsare shi.
Amin.
Allah ka kiyaye mana shi, ka shiga a cikin al'amuransa.
Amin. Amin.
Duk abin da yake na alkhairi ya tinkara, Allah madaukakin sarki ka sauƙaƙe masa.
Amin.
Allah ka kiyaye shi da kiyayewarka.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram.
Amin.
Mataimakin shugaban ƙasa Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka tsare mu shi.
Amin.
Da mambobi 16 na majalisar ceton ƙasa CNSP, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su.
Amin.
Da dukkan ministrorin mu na jamhuriyar Nijar maza da mata, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su.
Amin.
Da dukkan conseil consultatif de refondation na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su.
Amin.
Da dukkan AD AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su.
Amin.
Da dukkan préfet préfet na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su.
Amin.
Da dukkan sarakan gargajiya uwayen al'umma, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su.
Amin.
Allah muna addu'a ta alkhairi ga ainihin sozawan mu na cikin gida da na waje, dukkan jami'an tsaron mu, Allah ka tsare mu su, Allah mun baka amana su.
Amin.
Duk inda suka kai farmaki, Allah ka ba su nasara.
Amin.
Duk inda aka farmake su, Allah ka durkusar da makiya.
Amin.
Duk inda makiya suka buya, Allah ka bayyanar da su.
Amin.
Duk inda suka bullo, Allah ka tona musu asiri.
Amin.
Duk inda suka kitsa suka kulla, Allah ka tona musu asiri.
Amin.
Allah ka taimaki sozawan mu.
Amin.
Allah ka taimaki sozawan mu.
Amin.
Allah ka taimaki jandarmomin mu.
Amin.
Allah ka taimaki jandarmomin mu.
Amin.
Allah ka taimaki gardodin mu.
Amin.
Allah ka taimaki gardodin mu.
Amin.
Allah ka taimaki eaux et forêts din mu.
Amin.
Allah ka taimaki eaux et forêts din mu.
Amin.
Allah ka taimaki douaniers din mu.
Amin.
Allah ka taimaki douaniers din mu.
Amin.
Allah ka taimaki 'yan sandan mu polisai.
Amin.
Allah ka taimaki polisan mu.
Amin.
Da dukkan wani jami'in tsaro da yake sanya wa tufafin aiki da ma waɗanda ba su sa wa tufafi jami'ai ne, Allah mun baka amana su, Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka tsare mu su.
Amin.
Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya.
Amin.
Allah ka ci gaba da ba su nasara akan makiya.
Amin.
Allah ka ci gaba da ba su nasara.
Akan makiya.
Amin.
Waɗanda suka rasa rayukansu a cikin waɗannan ayyuka, Allah ka gafarta musu, Allah ka yi musu rahama.
Amin.
Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su gaba ɗaya.
Amin.
Allah ka kare mu daga sharri da bala'i da musiba a cikin addinin mu da duniyar mu da dukiyoyin mu da iyalan mu.
Amin. Amin.
Allah ka tsare mu gaban mu, ka tsare mu bayan mu.
Amin.
Allah ka tsare mu daman mu, ka tsare mu hagun mu.
Amin.
Allah ka tsare mu saman mu, ka tsare mu ƙasan mu.
Amin.
Ka kare mu daga sharrin makiya.
Amin.
Ka kare mu daga sharrin mahasada.
Amin.
Ka kare mu daga sharrin masu sharri.
Amin.
Makiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allahumma alayka bihim.
Amin.
Makiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allahumma alayka bihim.
Amin.
Makiyan ƙasar Nijar, makiya wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP na cikin gida da na waje, Allahumma alayka bihim.
Amin.
Allah, mun gama ka da su.
Amin.
Allah, ka yi muna maganin su duk duniyar da suke.
Amin.
Allah, ka yi muna maganin su duk duniyar da suke.
Amin.
Allah, ka yi muna maganin su duk duniyar da suke.
Amin.
Idan cikin gida suke, Allah, mun gama ka da su. Allah, ka yi muna maganin su.
Amin.
Allah, ka yi muna maganin su.
Amin.
Allah, ka yi muna maganin su.
Amin.
Allah, ka tsare shugabannin mu da ƙasar mu ta Nijar da mu kanmu daga makircin su da sharrin su.
Amin.
Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim.
Amin.
Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Amin.
Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.